Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channel mai albarka. Abin da nake buƙata da ku shine ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku yi share na abin da muke domin wasu su amfana. In Allah ya yarda, a cikin wannan bidiyo zan yi muku bayani akan yacce za ku yi analysis da PIRB Viewer Bot. Kasancewar an yi updating ɗin PIRB Viewer Bot, to ya kamata a ce na yi muku bidiyo domin a ce ku kalla, ku daɗa fahimta, kuma ku gano abubuwa masu muhimmanci. Sannan bidiyo da zai zo a gaba shine holder summary da sauransu. Ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, saboda a ƙarshen bidiyon nan zan gaya muku wasu sirrika guda biyu masu muhimmanci. Yanzu da farko bara mu shiga cikin Telegram. Idan muka shiga cikin Telegram, bara mu zo nan wajen profile ɗina, na dawo da shi ainihin Telegram ɗina. To yanzu ga shi mun shigo cikin, ok, mun shigo cikin Telegram. Yanzu mun shigo cikin Telegram, za mu yi yacce ake analysis da PIRB Viewer Bot. Yanzu da farko idan kuka yi searching ɗin wannan bot ɗin, bara mu nemo tokens. A misali mu ce wannan shine tokens ɗin da muke so mu yi analysis a cikin PIRB Viewer Bot. Yaya zai kasance? Sai mu ce to bara mu shiga nan gun. Idan muka shiga, sai mu pasting ɗin shi. Idan muka pasting ɗin shi, sai ka taɓa haka. Idan kai pasting, yanzu zai buɗe maka. Yanzu ga shi ya buɗe. Yanzu na farko kun ga sunan shi Terra Chart sunan shi. Wannan tokens ɗin yana da narrative ne na Giga. Giga wani whales ne wanda yake akan, kamar kai zan ce yana da trending ne da yacce Giga yake trending akan Sol. Wani babban Sol ne wanda yake da wannan, yake daga cikin top holders na Solana. Na farko yanzu nan shine contract address, nan PIRB, nan Meteora, nan GM, nan Dex Screener, nan Deep. Sai to nan gurin ina ne yake da muhimmanci a cikin wannan bot ɗin? Na farko ga inda yake da muhimmanci. A duk lokacin da zaka zo analysis, ka tabbatar sai market cap ya fi volume ɗin tokens, ga volume kenan. Sannan kuma ya zamana liquidity yana kamar a ce 25% na market capitalization. Sai nan gurin price, sai nan gurin volume, sai nan gurin kuma ga wani additional information mai muhimmanci wanda yake aka ce dev wallet ɗin shi akwai SOL guda 150, amma kuma wannan tokens ɗin 00. Sai wajen nan DEX paid shine an biya DEX. Sai nan wajen CTO. To ina ne yake da muhimmanci sosai? Gashi wajen holders info ɗin nan. Nan idan kuka dubi top holders, za ku ga suna mutum biyar ne suna riƙe da 25%. Na farko akwai liquidity wallet 6%, sannan akwai 3%, akwai 4%, akwai 2%, akwai mai 1.9%. Sai wannan alama me yake nufi wacce na zagaye, wacce aka ce 0.00%? Yana nufin snipers percentage kenan, suna riƙe da 0.00%. Sai kuma nan whales, su kuma suna riƙe da 1.6%. Sai wannan fresh wallet wacce take, idan kuka ga wannan yanayin fresh wallet ɗin, yana nufin wallet sabuwa da aka buɗe ta kamar bata wuce kwana ɗaya ba, shine wannan percentage ɗin. To idan kuka zo kuna analysis kuka ga kalar wannan percentage, wallet ɗin tana riƙe da percentage mai yawa, to ku kula, saboda me? Zai iya kasancewa red flag ne. Sai nan gurin wannan shi kuma dev bundles kenan, bundles 1.6%. Sai nan gurin wannan alamar crayfish, ana kiran wannan wallet ɗin da shrimp wallet. Ita kuma wallet ce wacce take tsohuwa, to amma me, SOL ɗin da yake cikinta ko tokens bai haura adadin dala 1,000 ba. To idan kuka zo kuna yin analysis sai kuka ga wannan wallet ɗin ta fresh wallet da shrimp wallet su ne top holders, to wannan yana nufin tokens ɗin bearish ne a holders summary kenan. Sannan zan yi muku bidiyo akan holders summary. Sai kuma wannan wallet ɗin, ita kuma ita ƙarshe mai 20%, ita kuma wannan wallet ɗin yana nufin sabuwar wallet, amma me, ta haura sati ɗaya da buɗe wannan wallet ɗin. Kun gane? Sai nan wajen mutum da hula yana nufin dev kenan.
Kun gane? Gaba ɗaya percentage ɗin da yake riƙe da shi less than 0.1% ne. Kun gane? To ina ne bayani yake da muhimmanci? Na farko, nan gurin idan kana so ka ga ainihin percentage da whales suke riƙe da shi, to sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, za ka jira a ɗebo maka information. Yanzu wannan su ne 50 holders top, wannan best wallet na holders. Kun gani, summary na holder. Yanzu wannan masu alamar crayfish ɗin yana nufin shrimp wallet kenan. To idan wannan kuma yana nufin fish wallet, wacce wallet ɗin nan akwai tokens wanda ya haura daga $1,000 zuwa kamar dala 5,000, 10,000. Sai kuma dolphins, su ne wanda wallet ɗinsu akwai dala 1,000, dala 50,000 zuwa dala 100,000. Su whales su ne wanda ake samun wallet ɗinsu akwai dala 100,000 zuwa unlimited. To yanzu idan kuka kalli holders summary a nan, za ku ga whales yana da percentage, whales guda ɗaya ne, sannan dolphins zero, sai kuma me, sai wannan shi ma 0%, sai fish akwai four, sai kuma me, shrimp wallet, wallet da take daga dala 1 zuwa 1,000. Sai kuma nan gurin average holding ga su, shine wallet da take riƙe da na dala 10,000 kafin a rug pull ɗin shi kenan. Sai kuma maximum wallet ita ce wacce take da na dala dubu nawa ne kafin a rug pull ɗin wannan tokens ɗin. Sai minimum wallet zero zero. Sai kuma nan idan ka zo nan gurin ka taɓa, shi ma akwai informations da za ka yi wannan. Yanzu wannan yana nufin kun ga wani shi ma percent ɗin, wani ƙarin ilimi na wannan wallet da aka yi updating ɗin wannan bot ɗin. Shi ma wani ilimi ne da ni ban ma kula da shi ba sai yanzu, kuma zan muku bidiyo akan shi ma wannan abu tunda yana da muhimmanci. Na farko idan muka kalla a nan gurin, wallet map ne, yanayin yacce wa'innan wallet suka kasance, wallet wallet da suke cikin wannan tokens ɗin. To idan kuka ga wannan alamar ƙwaƙwalwar, ana nufin smart trader kenan ko kuma smart money, inda smart money yake hawa. Idan kuka ga alamar green sosai, profitable wallet kenan. Kun gane? To a nan gurin za ku ga smart trader suna riƙe da 0.11%, sai kuma profitable traders suna riƙe da 4.15%, sai losing su ne wanda suke dark, suke red mai sosai, su ne losers kenan, wanda suke losing a trade ɗinsu, suna riƙe da 25%. Sai kuma bot, wanda suke amfani da bot, suna riƙe da 2, guda biyu ne, 1.8% of supply. Sai fresh wallet guda ɗaya ce daga cikin wallet map ɗin. Sai aka ce shi wallet map ɗin yana nuna performance ne na traders wanda suke yake yana amfani da emojis ya nuna performance na traders. Kun gane? Wannan shi ma wani alamu ne wanda ake iya amfani da shi. Idan ka ga majority supply smart money ne da profitable ones, kaga ka san yes, wannan tokens ɗin zai yi abin kirki. Idan kuma ka ga a misali wannan ne, ka ji su da suna losers ne da bot da fresh wallet, to ka san akwai damuwa. Sai nan gurin kuma shine top holders. Idan kana so ka ga how many percentage top holders suke riƙe da shi, kuma za ka yi on chain, to kowanne za ka taɓa nan, sai ka taho nan open, sai ka buɗe shi a Solscanner. Bacin ka gama dudduba wannan abubuwan, sai nan gurin shi kuma shine map. Kun gane? Kamar chart kenan, yacce chart yake, zai buɗe maka idan kana son 15 minute time frame, idan kana son 1 hour, idan kana son 5 minute da shauransu. Sai kuma nan gurin kuma idan kana so ka tafi X handle, idan kana so ka duba shi, shi ma a X handle akwai inda ake, ina tunanin I think nan gurin ne yauwa, sai ka duba shi a X handle. Kun gane? Nan gurin kuma idan kana so ka gano wani account wanda yake kamar similar, wanda yake handle ɗin shi yana kamanceceniya da wannan, gashi aka ce wannan tokens ɗin, kun gani, awa 23 an yi amfani da wannan handle ɗin, an ƙirƙiri wani tokens shi ma da me ai okay, duk token ɗin ne dai. Okay, to in kana so ka gano similar social media handle. Sai kuma wannan gurin shi kuma bubble map kenan. Idan kana so ka gano bubble map, nan kuma Pump Idan kana so, nan kuma shine kamar wannan adadin yacce aka yi scanning ɗin shi. Kun gane? To wannan shine dai yacce ake analysis da PRRB Viewer Bot. Sannan kuma sirrin da zan gaya muku shine yacce kasuwa take cikin wannan yanayi, a duk trading da za ku yi, ku dinga yin amfani da me? Da good risk management. Ku dinga bin hanyoyin da za ku taƙaita wa kanku asara kamar stop loss, take profit, market order da shauransu, rashin greediness, nuna discipline, nuna experience da ƙwarewa da kuma shauransu. Sannan abin da nake kuma buƙata da ku shine a channel nan tamu ta Telegram wacce muke saka signal, ku yi join domin ku amfana, ku yi join ɗin WhatsApp group ɗinmu, saboda me? Za mu ci gaba da baku ilimi kyauta bi iznillahi ta'ala ba tare da mugunta ba. Sannan kuma komai muna bibiyar shi up to date, dukkan wani canji ka samu za mu kawo. Sannan za mu ci gaba da kawo strategies da karatuttuka da abubuwa masu muhimmanci, duk da dai shi ma wanda yake ƙoƙarin ɗan baiwa ne, ɗalibi ne kamar ku. To amma me? Abubuwan da muke kawowa mun ga suna da amfani ne, shi yasa muke kawo muku, kuma za mu ci gaba da kawo muku insha Allah. Wassalamu alaikum.